A yau Alhamis, 26 ga watan uku na shekarar 2026, ƙungiyar Sokeza ta ƙaddamar da rantsar da shugabanninta a faɗin jihar Zamfara. Ƙungiyar Sokeza ƙungiya ce wadda take goyon bayan zarcewar His Excellency Bola Ahmad Tinubu a kakar zaɓe mai zuwa, wato zaɓe na 2027 idan Allah ya kai mu. Wannan ƙungiya ƙungiya ce wadda take ƙarƙashin jagorancin Honorable Abdul Bala Gusau, wato wanda yake neman tsayawa takara a Gusau ta ɗaya a 2027. Ƙungiya ce wadda take a Sokoto, Kebbi da Zamfara. Waɗannan shugabanni na wannan ƙungiya da suka fito daga sassa daban-daban a faɗin jihar Zamfara, wato ƙananan hukumomi 14 da suke a jihar Zamfara, sun yi rantsuwa akan cewa za su yi aiki tuƙuru ba tare da nuna wariya ba. Ga dai yadda cikakken shirin ya gudana, da fatar a sha kallo lafiya.
Nasara! Mun haɗu ne yau domin ƙaddamar da ƙungiya ta matasa ta Sokeza, wadda muka sama Sokoto, Kebbi, Zamfara, wadda ƙungiya ce ta matasa aka assasa domin ganin mu ma matasa mu ga wani irin gudunmuwa za mu kawo wajen ganin Mr. President Bola Ahmed Tinubu ya sake cin zaɓe kashi na biyu. Jihar Zamfara yanzu jiha ce ta APC, dukkanin shugabanninmu suna APC, kowa da kowa na APC, kuma mun riga mun san irin ƙarfi da capacity da muke da shi na APC, wanda muke fatan matasan mu za a ba da gudunmuwa, za a ba da haɗin kai domin ganin an yi nasara. Muna godiya addu'a kowa. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. I'm delighted to be here today to stand before you to witness this historical and memorable occasion for the official inauguration of the state chapter of Sokeza and local government. I wish them all the best in discharging their duties and responsibility. And I pray to Allah subhanahu wa ta'ala to give them the wisdom, courage to bring peace, unity in our state and national and Nigeria at large. And I'm still advising this chapter from the state and the local government, Sokeza of APC chapter in the state, to try as much as you can to see that we bring victory to our great party for the forthcoming election 2027, inshallah, right from Mr. President down to state chapter of assembly. I wish you all the best once again. May Allah continue to bring peace, unity, and stability in our state and Nigeria at large. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Faithful
and bear true allegiance to the APC Sokeza movement
and bear true allegiance to the APC Sokeza movement
and its entire visions and missions
and its entire vision and mission
in accordance with the interests of the Constitution of Sokeza.
In accordance with the interests of this Constitution of Sokeza.
And that I will discharge my duties as Sokeza official without fear or favor.
And that I will discharge my duties as Sokeza official Without fear or favor.
And that I will not allow my personal interest
And that I will not allow my personal interest
to influence my official duties
to influence my official duties in all manners And in every circumstances.
in all manners and in every circumstances. That I will perform my duties
That I will perform my duties in accordance with the interest
in accordance with the interest of the All Progressive Congress APC
of the All Progressive Congress APC and the Constitution Of the Federal Republic of Nigeria.
and the constitutions of the Federal Republic of Nigeria. So help me God.
So help me God.
Subhanahu wa ta'ala wanda ya gwada mana wannan rana ta yau, kuma ina amfani da wannan dama in yi farin ciki bisa ga wannan dama da aka bani na samu shaidar wannan biki na taya murna ko kuma ƙaddamar da shugabanci na wannan ƙungiya mai albarka. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su nasara cikin gudanar da aikin su, ya sa kuma su zama sila da dalili na ƙara samun ci gaba da zaman lafiya a wannan jiha tamu da ƙasa baki ɗaya. Ɗan kira na ƙarshe wanda zai amfani da dama in yi shine musamman bikin da ya gabata jiya na samun nasara da aka yi ta haɗewar mu gabaki ɗaya daga tsohon gwamnati da kuma sabuwar gwamnati, ma'ana jam'iyyar APC da PDP aka haɗe ɗaya a gabaki ɗaya a cikin jihar Zamfara. Ina amfani da wannan dama in yi kira Gare mu gabaki ɗaya cewa wannan tsari da muka gani duka ba yin mu bane, tsari ne na Allah Subhanahu wata'ala, shi ya kaddari wannan haɗewa. So kamar yadda muka tabbatar da ganin huskokin shugabannin mu da jagororin mu a cikin wannan tafiya, ya kamata mu tashi tsaye iyakai yin mu, mu ɗebe tunanin wani abu na kissa ko wake da shinkafa ko anti-party, mu tsaya mu yi abun nan tsakaninmu da Allah domin nasarar shugabanninmu da kuma mu kanmu. Alhaƙiƙanin gaskiya, duk mutumin da ya samu kanshi cikin irin wannan mu'amala, har yana tunani ya yi wani abu akasin abin da shugabanni na bara umarni, to yana iya yiwuwa ya sadu da wata matsala wadda ba daidai ba a rayuwar shi, kasancewa rashin yin abu tsakanin shi da Allah. Shi samu da mulki da kowane irin mu'amala na rayuwa, Allah shi ke tsara shi, shi ke yin shi da ya so kuma sai da ya so. Dukkan muna mun sani an yi iyakai na ganin Allah ya ba shugabanninmu dama, amma muka ga daga ƙarshe Allah ya wanzar da wannan hukunci. To mu rungume shi hannu biyu, mu tai da zuciya guda mu yi, domin ba san inda alherin yake ba. Muna fatan Allah Subhanahu wata'ala ya ba mu aminci da zaman lafiya a jihar mu da ƙasar mu gabaki ɗaya. Zaɓen da aka yi kuma, Allah ya ba jam'iyyar mu ta APC nasara, kuma Allah sa abin ya amfane mu, ya zama sila da dalili na samun wanzuwar zaman lafiya a jiha da ƙasa gabaki ɗaya, kuma Allah ya sa muna da rabo ciki baki ɗaya mai yawa mai albarka. Ina godiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Kowa gidan shi lafiya. Allah ka ba jam'iyyar APC nasara daga matakin ƙasa, jiha, ƙananan hukumomi har zuwa mazaɓu. Allah ya riƙo da hannayenmu. Wannan haɗaka da aka samu ta shugabanninmu, Allah ya sa kar ta yi tasiri ga siyasa ne, ta yi tasiri ga matsalar tsaro. Allah ya kawo mana sauƙin wannan matsala da muke da ita. Allah ya kawo mana yawan arziki. Allah shi mai da kowa gidan shi lafiya. Allah ya saka mu kowa da alheri. Assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.